Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. Ga wani sabon platform ɗin shi ma na Tron, wanda duk sanda mutum ya sa Tron ɗinsa zai dinga samun percentage na mining na abin da ya sa. So idan mutum ya shiga link na wannan platform, ko ta ina aka turo ma, ko ta WhatsApp, ko ta Facebook, ko ta Telegram, ko dai ta ina ne, kana shiga zai kawo ka kamar haka. Za ka ga ya nuna ma nan invitation code ne na wanda ya turo ma link, nan kuma inda za ka sa lambar wayarka ne, nan inda za ka sa login password, nan kuma za ka sa security password. Sai ka kwafi wannan code ɗin sai ka sa a nan kawai, sai ka taɓa gurin da aka rubuta register ɗin nan, shikenan sai ka yi register ka shiga cikin ainihin platform ɗin. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu sa detail ɗin namu, sai mu taɓa gurin register ɗin nan sai mu shiga. Yawwa, ga shi nan mun shigar da information ɗinmu, yanzu sai wannan number da za mu sa, wato verification code. So ga shi nan mun taɓa shi mun canza, ga shi nan kamar yadda kuke gani 4263, kawai sai mu taɓa register. So ga shi nan ya ce mana registration success. So yanzu zai shigar da mu cikin ainihin platform ɗin, ga shi nan. So ga wani ɗan bayanai nan kawai, idan mutum baya son ya tsaya ya ɓata lokacinsa zai iya karantawa, ko kuma kawai mutum ya taɓa nan gurin M ɗin nan, gashi nan mun taɓa mun yi cancel. So gashi nan wannan platform ga kuɗinsu nan da suke bayarwa na welcome, wato idan mutum ya register, gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan sun ba mu 10,000 TRX na welcome. Sannan kuma daga nan gurin ga gurin recharge in mutum zai sa Tron ɗinsa, wato in mutum zai depositing, nan kuma wajen withdraw, nan gurin team, nan partner, nan mall, nan gift, nan game, nan active. Sannan daga ƙasa kuma ga wasu gurare nan kamar nan da kuke gani, ga su nan akwai home, akwai trading, akwai investing, akwai share, akwai mine. So duka kowanne za mu ɗan shiga a hankali a hankali mu ɗan yi bayani a rugurguje. So wannan dai na farko home ɗin nan a shi muke. So sai abu na gabansa, wato nan gurin da aka rubuta trade, gashi nan in ka shiga shine za ka ga percentage na mining, gashi nan za su rinƙa baka 5%. Wato in mutum ya register ya yi depositing za su rinƙa bashi 5% na mining ɗinsa da zai dinga yi. Sai kuma investment, shi kuma wajen investment shi ma gashi nan kala kala ne, akwai plan 1, akwai plan 2, gashi nan plan 3, plan 4. So duk dai ga su nan, sai mutum wanda yake so. Wannan plan 1 ne, gashi nan mai 2%, wannan 3%, plan 2, plan 3 5%, plan 4 6%, plan 5, plan 6 gashi nan 10%. So ya danganta da wanda mutum yake so. Ga na ƙarshe nan kuma plan 7, wanda shi kuma 12% ne. Sai abu na gaba nan gurin, wato wajen share, shi kuma idan mutum ya taɓa shi ne inda zai ga link ɗinsa da zai yi inviting ɗin mutane. So za ka iya zuwa nan ka kwafi link ɗinka sai ka yi sharing ɗinsa ga abokanka, wanda duk wanda ya register ya yi depositing za ka rinƙa samun wani benefit na referral program. So da mutum ya taɓa nan gurin da aka rubuta copy link, shikenan ya kwafe shi, sai ya je ya pasting ɗinsa ya tura wa waɗanda yake so ya turawa. Sai abu na ƙarshe, wato na gaba nan gurin da aka rubuta mine, shi kuma gashi nan kamar yadda kuke gani mun taɓa shi, shi kuma shine kamar profile namu, za mu ga da mun yi depositing za mu ga abin da muka yi depositing a nan. So nan abin da suka bamu ne. So daga ƙasa kuma ga abubuwan nan da suke a cikin platform ɗin, ga gurin contacting ɗinsu nan, ga my team, ga work order, ga trade list, ga station news nan, ga ton balance, duk dai ga abubuwa nan da yawa wanda duk wanda mutum ya shiga zai ga abin da yake. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga, ko mu shiga ta mine ɗin nan ko mu shiga ta home, za mu shiga wajen depositing sai mu depositing. Kamar yadda kuke gani za mu ɗauko Tron guda 20 daga Binance mu turo shi nan. So yanzu za mu taɓa nan gurin, shine wajen depositing. So ga shi nan mun taɓa shi. So da mun taɓa shi zai kawo mana wallet ɗinmu guda biyu, akwai basic wannan kenan, sannan kuma akwai investment. To za mu yi depositing a wannan basic ɗin, inda da mun taɓa ta gashi nan zai kawo mu inda za mu kwafi link namu na TRC20. Za mu kwafi link ɗinmu na wallet address wanda za mu koma Binance sai mu je mu kwafo Tron guda 20 sai mu sa a nan. So yanzu bari mu yi minimizing sai mu je mu buɗe Binance ɗinmu. So gashi nan mun shiga Binance, za mu shiga cikin wallet sai mu zaɓi Tron ɗinmu, gashi nan. So mun taɓa Tron. So gashi nan Tron ɗinmu ya buɗe, tunda depositing za mu yi a can, to a nan sai mu taɓa withdraw. So sai mu zaɓi wannan na farkon, send via crypto network, gashi mun zaɓe shi. So da zarar mun zaɓi wannan sai mu yi pasting a nan gurin na Tron da muka.
Wallet address ɗinmu da muka kwafo a can, gashi nan mun sa shi, gashi nan ya fito TRC20, wato network ɗin ya fito. So daga sai mu yi ƙasa nan kuma sai mu rubuta 21 Tron, tunda guda 20 za mu tura, za su ɗau guda ɗaya na charges. So gashi nan mun sa 21, za su tura mana guda 20, za su yi charges na 1 Tron. So gashi nan mun sa withdraw. So za su ƙara tambayan mu confirmation na idan mun yi confirming kawai sai mu ƙara taɓa nan. So gashi nan wannan Binance za su turo mana code da za mu ƙarasa wannan transaction. So za mu taɓa nan na farko send code, za su tura mana code ta lambar waya, sai nan za su tura mana code ta Gmail. To sai mu jira code ɗin sai mu sa su. Yawwa, gashi nan mun sa code ɗin na lambar waya da na Gmail, sai mu taɓa submit. So da zarar mun taɓa submit, gashi nan ya tafi kamar yadda kuke gani, ya ce mana request submitted. So za mu iya dubawa history namu, gashi nan mun taɓa view history. So kun ga gashi nan yana pending. Gashi nan transaction ɗinmu pending. So za mu ɗan jira shi kamar minti 2 zuwa 3, in ya rubuta mana completed sai mu koma can platform ɗin. Yawwa, yanzu za mu yi refreshing mu gani in ya rubuta mana completed. Yawwa, gashi nan completed. To sai mu koma can ainihin platform ɗin, sai mu duba daga ƙasa. Ga guri nan da aka rubuta recharge completed nan kenan, sai mu taɓa shi. So gashi nan mun taɓa recharge completed, gashi nan application submitted. So gashi nan har sun sa mana, kun gani, gashi nan ya zama guda 10,000 da guda 20, 10,020 TRX. So wannan 20 ɗin ita ce wacce muka sa yanzu. So duk lokacin da mutum ya depositing zai iya withdraw na percentage da zai ringa samu na mining ɗinsa. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga wajen withdraw ku gani. Gashi nan za mu taɓa nan gurin wajen withdraw, sai mu shiga sai mu yi withdraw. So kun gani ga 20 ɗinmu nan da muka sa, gashi nan. Sannan kuma nan sun ba mu wannan 1 wanda shine za mu yi withdraw yanzu. Sai mu shiga Binance, sai mu kwafo address ɗinmu na wallet ɗinmu, nan kuma sai mu sa guda ɗayan, wato withdrawal limit da muke da shi. Nan kuma sai mu sa security code ɗinmu, nan kuma sai mu kwafi wannan code ɗin sai mu sa a nan. So da mun gama sai mu taɓa nan gurin. So yanzu bari mu je mu Binance sai mu kwafo wallet address ɗinmu. So ga shi nan mun yi back, ga shi nan ga Tron ɗinmu nan. Yanzu sai mu ƙara taɓa Tron. Ga shi nan mun taɓa Tron, sai mu ce depositing, tunda ɗazu withdraw muka, yanzu sai mu ce depositing. Ga shi nan ya buɗe mana, sai mu zaɓi Tron TRC20 wanda shi ne za mu turo. Ga shi nan mun zaɓe shi. So ga wallet address ɗinmu nan, sai mu taɓa nan gurin sai mu yi copy wallet address namu. Ga shi nan mun kwafa, sai mu yi minimizing, sai mu dawo nan gurin sai mu yi pasting ɗinta a nan. Nan kuma sai mu sa amount, wato na wanda za mu withdraw, tunda sun ce mana 1 ne, gashi nan sai mu sa 1. Nan kuma sai mu sa security code ɗinmu da muka sa shi lokacin registration. Bayan mun sa security code namu, nan kuma sai mu sa wannan verification code ɗin, gashi nan 1266, kawai sai mu taɓa submit. So gashi nan ya tafi success. So kun gani gashi nan mun yi withdraw na 1 Tron wanda shine suka ce za mu dinga yi kullum kullum, wanda shine percentage na abin da muka sa wanda za mu dinga samu. Sannan kuma in muka shiga gurin trading na kullum, za mu ga za su rinƙa ba mu percentage na trading da muka yi a nan gurin, mutum zai gan shi wanda za ka ringa receiving. So wannan Tron ɗin naka zai dinga ƙaruwa. So yanzu za mu ɗan jira shi kamar minti 2 haka, sai mu koma kan Binance sai mu yi refreshing, sai mu duba mu ga wannan da muka yi withdraw ko ya je. Yawwa, yanzu za mu yi minimizing mu koma Binance sai mu duba mu gani. So bari mu back. So za mu shiga cikin nan gurin, wato wajen history, mu gani wannan guda ɗayan da muka turo ko ya zo. Gashi nan mun taɓa history ɗinmu. So gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan one Tron ɗinmu gashi nan is completed. So haka ake amfani da wannan platform ɗin kamar yadda kuke gani. Gashi nan mun yi depositing, mun yi withdrawing. So sauran bayanai kuma idan mutum ya yi scrolling ƙasa duk zai ga sauran abubuwa da suke a wannan wallet ɗin. So gashi nan kun ga muna da guda 20 ɗinmu. Sannan na promotion kuma gashi nan 00 tunda ba mu yi referral ba har yanzu. So a nan za mu dakata da wannan bidiyo sai kuma wani lokaci. Har ila yau dai muna roƙonku idan mutum sabo ne ya daure ya mana subscribing, sannan ya mana liking, sannan a yi sharing. Mun gode.